Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuri'anmu kashi na 31. Siyama ta girgiza kanta ta ce, "A'a mom, ni ba zan kashe auren nan ba wallahi, saboda ina son sa har ga Allah." Ta ƙara maganar tana haɗa hannayenta a ƙirji. Taɓa baki Anti Khadija ta yi kafin ta ce, "To ai sai ki ta yi, ni bari ki ga na tashi na tafi, kar a zo a ganni a nan. Ba za ki je wajen Anti Zara ba?" Girgiza kai ta ce, "Ke bar ni da wannan shashashar, ko na je ɓata min rai za ta yi a banza. Kin san ita yanzu duk Umma ta kuma canza ta. Ganin buƙata ta biya yasa ban sake bi ta kanta ba." Siyama ta miƙe tana kallon ta ta ce, "Allah sarki, wallahi tausayi take bani mom. Kin san wannan nanar ba mutunci gare ta ba." Shiru tai tana tunani, can kuma ta ce, "To Allah ya rufa asiri. Ni babu ruwana, daga nan ma gidan Kaddu na nufa." "To mu je da raka ki mom." Har ta yi gaba sai kuma ta ja ta tsaya. Siyama ta kalle ta ce, "Menene mom? Babu wasu 'yan kuɗi a wajen ki ne ki ban?" Girgiza kai Siyama ta ce, "Wallahi bani da cash, amma zan miki transfer, ɗazu Safwan ya bani nima." Na kai Anti Khadija ta ce, "Yauwa, ai hakan yana da kyau. Ni har cash ɗin ma ki dinga amshewa. Sanda muke tare da mahaifinki bai isa ya shigo da kuɗi ba, sai na ɗauke ko ya bani ko bai bani ba. A haka na tara duk abin da kika ga na mallaka." Shiru Siyama ta yi jiki a sanye ta ce, "Tom mom." Anti Khadija ta yi gaba, ita kuma ta ci gaba da abin da ta yi ke yi a baya. Har compound ɗin suka rako ta, sai da ta shige motar ta sannan ma ta juya ta koma ciki. Karfe 10:20 na safe ta sauko daga saman, sanye take da wasu riga da skirt, riga irin mai kama jikin nan, sai skirt ɗin na jeans mai ɗan kauri. Wata hula ce mai ado a kanta blue colour wadda ta yi matching da skirt ɗin. Ta yi simple makeup a fuskar ta, don haka ta ƙara mata kyau. Bakin nan sai shining yake na lip gloss, kasancewar bakin nata pink colour mai ɗan zagaye ne kamar na liner ya sanya ta yi wani irin mugun kyau. Tunda ta sauko take binta da kallo, ita kuwa ko lura bata yi da ita ba, ta nufi kicin tana waƙar ta. Zara da ke kan kujera ta danna wayarta ta sauke numfashi. Kalle-kalle Nana ta dinga yi a kicin ɗin, ita ba wani iya girki ta yi ba, dan ba yi take ba, don haka ta rasa abin da za ta dafa ta ci. Gashi yunwa take ji, haka ta ƙara kalle-kallenta a kicin ɗin ta juya ta fito. Bata samu Zara a wajen ba, don haka ta nufi sama da sauri. Master bedroom ɗinsa ta murɗa ta ji a rufe, ta ja ta tsaya tana knocking a hankali. Ta fi minti 5 tsaye a wajen amma babu alamar zai buɗe. Kuma ta san yana ciki don yau Saturday ne, ba fita aiki yake ba. Gajiya ta yi da tsayuwar, ta juya ta bar wajen. Tana ƙoƙarin shiga ɗakinta ta ji kamar aman muryarsa, don haka ta nufi ƙofar da sauri. Ɗan kasa kunnenta ta yi ta ji da gaske muryarsa ne, don haka ta murɗe handle ɗin ƙofar ta shiga kai tsaye. Zaune ta same shi kan gadon. Zara na tsaye jikin mirror tana masa magana tana murmushi. Buɗe ƙofar ɗakin da ta yi ya sanya su kallon ƙofar a tare. Tsaye take kusa da ƙofa, ta kafe su da idanuwanta fuska a ɗaure. Gyara zaman sa yana kallon ta ya ce, "Nana, menene haka?" Tura baki tai tana ƙare masa kallo, wata riga ce armless a jikinsa. Coffee colour mai zanen tiger a jiki. Gaba ɗaya surarsa ta bayyana. Tattoo ɗin da ke gefen hannunsa na hagu ya fito raɗau. Gargasa kuma ta kwanta lif a farar fatar tasa. Ganin bata ce komai ya sanya ya sake cewa, "Menene na ce miki?" Ɗauke idanunta ta yi ta kalli Zara da ke kallonta ita ma, sai kuma ta juya ta fice daga ɗakin ta buga musu ƙofar. Baki a buɗe ya dinga kallon wajen. Zara kuwa ta ɗauke kanta tana sauke numfashi. Ya sauka daga kan gadon ya zura ƙafafunsa cikin Gucci slippers ɗin da ke gefen gadon masu taushi. Ya zura hannayensa cikin aljihun tirikwatan da ke cikinsu sannan ya yi waje. Zara ta bi shi da idanu sai kuma ta koma gefen gadon nata ta zauna. A fusace tura ƙofar ɗakin ya same ta zaune gefen gado ta rufe fuskarta da hannunta sai kuka take a hankali. Ƙarasowa ciki yana watsa mata wani mugun kallo ya ce, "And what is this? Baki da hankali ne ko me? Are you out of your sense? Da zaki shigo mana a ɗaki babu ko sallama, ballantana ki yi alerting ɗinmu?" Ya ƙara maganar a zafafe, shiru Nana ta yi masa dan ba za ka taɓa ɗauka da ita yake ba. Ya yi kwafa sannan ya sake cewa, "Na fuskanci sai na fara gyara miki zamanki a cikin gidan nan. Kina buƙatar lesson." Buɗe fuskar ta wadda ta yi caɓa-caɓa da hawaye da majina ta ce, "To ni ka sake ni mana, kawai ka sake ni, wallahi ba zan ci gaba da zama a haka ba. Tun ɗazu nake ta knocking a ɗakin ka, ashe baka nan, kuma sai ka je wajenta." Ta ƙara maganar tana sakin wani marayan kuka. Da mamaki ya dinga kallon ta, can kuma ya sunkuya daidai tsayinta ya sanya hannunsa ya ɗago kanta ya ce, "Ban ji ba, sake faɗa." Ɗauke fuskar ta yi ta miƙe tsaye bayan ta goge hawayen ta ƙarasa fridge ɗinta, wata ƴar ƙaramar trolley ta janyo ta buɗe sannan ta fara kwaso kayanta ta fara zubawa a ciki, tana yi tana tsayawa. Tana share hawaye. Abdulsamad ko tsayawa yayi wajen kamar gunki yana kallon ta. Sai da ta cika ta da kayan sannan ta mayar ta rufe, da ƙyar ta ɗaga ta ta fito da hannunta ta fara janta tana ƙoƙarin fita daga ɗakin. A gabanta ta gansa yana watsa mata wani mugun kallo.
Wanda ya sanya ta sunkuyar da kanta ta ci gaba da hawayenta. Ya fisga trolley ɗin daga hannunta, rai a ɓace ce, "Ina zaki je kenan?" A fusace ita ma ta ce, "Gidanmu mana, wallahi sai na tafi gida, ni ba zan zauna kana zuwa wajenta ba. Allah tafiya ta zan yi, ai daman ba ni nace ina son ka ba." Shiru yana son fahimtar abin da take nufi. Ya ja dogon numfashi ya sauke yana ƙoƙarin saita kansa ya ce, "Saboda na je wajen Zara shine zaki tafi? Idan ban je wajen ta ba, gurin wa zan je?" Yayi maganar yana harɗa hannayensa a ƙirji. Cikin kuka ta ce, "To ni ba ma matarka ba ce? Ai haka Abba ya ce min, kuma shine kake zuwa wajenta a haka?" Ta ƙara maganar tana nuna masa jikinsa. Kallon jikinsa yayi da ɗan mamaki, sai kuma ya kalle ta ya ce, "To me shigar jikina ta yi, Nana? Ni dan Allah zan iya zama a haka ne? Kuma ita ma sai ta saka riga 'yar ƙarama." Ta rushe da wani sabon kukan tana jan numfashi. Murmushi ne ya taho masa ya ɗan timur yana takawa gabanta. Gaba ɗaya ya gama gano inda ta dosa, don haka ya ɗago fuskar ta ya ƙare mata kallo ganin yadda take hawaye shaɓe-shaɓe ya ce, "Kenan ba zan je wajenta da kayan jikina ba, ita ma kuma haka. To ai matata ce, ko ke ɗin nan za ki iya zama a haka idan ina nan, ko ba ki sani ba?" Ɗago idanunta ta yi da sauri ta kalle shi, lokaci ɗaya kuma ta shiga girgiza kanta kafin ta ce, "A'a, a'a, ni dai wallahi ba zan iya ba, ni ba na so." "Ko?" Ya ce yana kafe ta da idanu. Tura baki ta ta gaba tana ɗauke da kayanta daga gare shi ta ce, "Don Allah ba na son iskanci." Jinjina kansa ya sai kuma ya ɗan yi baya ya ce, "Dan kin zauna a gurina da ƙaramar riga shine iskancin?" Sunkuyar da kanta ta yi sannan ta gyaɗa masa kai. Ya jinjina kansa sannan ya juya kamar zai fita. Bata yi aune ba ta ji ya sakar mata rankwashi a ka. Ta dafa kanta da hannunta kamar za ta yi kuka ta ce, "Wayyo zafi, uncle fa." Taɓa baki yana watsa mata wani irin kallo ya ce, "Kar na sake ganin kin shafa wannan abin, kin ji abin da na ce?" Gyaɗa masa kai ta yi tana marailaita fuska. Ya ɗauke hannunsa da kan fuskarta sannan ya ce, "Da kika je ɗakin nawa me zaki
Yayi maganar yana ƙarasawa kan Italian bed ɗin nata ya zauna. Da sauri ta bayansa ta zauna gefensa ta ɗora duk hannayenta biyu akan cinyarsa sannan ta ce, "To ba yunwa nake ji ba uncle, kamar zan mutu fa."
Shiru yayi kamar ba zai amsa ba, can kuma ya ce, "Tom, me yana ki cin abincin?" "Uncle, ai ban iya girki ba." Ta yi maganar a shagwaɓe. Jinjina kansa yayi babu yabo babu fallasa ya ce, "Ai daman baki yi kama da wadda ta iya
Tura baki ta yi kafin ta ce, "To bayan boarding school na yi, dan Allah ina zan yi girkin?"
Sai da ya gama maƙala agogonsa ya miƙe sannan ya ce, "Haka ne." Gani yana shirin fita yasa ta ce, "Uncle, cewa ne fa yunwa nake ji." "To Nana, cinye ni," yayi maganar yana kallon ta. Murmushi tai ta ce, "To ai bana cin mutum. Ni mu je ka siya min abinci dan Allah." Hararta ya ce, "Ki je apartment ɗin Hajiya Babba ta baki." "To ai Atta ce za ta yi min faɗa fa." Sai maganar kamar za ta yi kuka. Bai sake bi ta kanta ba ya fice daga ɗakin. Nana ta shiru tana kallon sa kafin daga bisani ta koma ta kwanta akan gadonta tana hawaye. Don har ga Allah yunwa take ji ba ta wasa ba. Ba fi 10 minutes ba aka sake buɗe ɗakin. Bata ɗago kanta ba sai kukan da take a hankali. Ya tsaya daga bakin ƙofar ya ce, "Taso mu tafi." Jikinta har rawa yake, ta tashi daga kwancen ta sauka da kan gadon ta nufosa. Wani mugun kallo da ta ga ya watsa mata ya sanya ta dubi kanta tana kallon kanta sannan ya ce, "Kin koma ki rufe jikinki ko sai na make ki a nan?" Jiki a sanye ta koma ta buɗe press ɗinta ta zaro wani hijabi. Har ƙasa baby pink ta saka, yayi kamar riga da mai babban hannu ne. Yana kallon ta har ta gama sakawa sannan ta ɗauki wayarta da ke gaban mirror. Ya ɗauke idanunsa daga kanta ya juya ya fice daga ɗakin. Ta tura baki gaba sannan ta bi bayansa. Babu kowa a falon, yayi waje abinsa tana biye da shi. Cikin wata Lexus Jeep ya shiga, nan da nan guards ɗin da ke wajen suka taso, ya girgiza musu kai alamar shi kaɗai yake son fitar. Har ya gama warming ɗin motar tana tsaye tana bin sa da kallo. Ya ɗan kalli side ɗin da take fuska a ɗaya ce, "Sai na bi ta kanki kenan." Sai sannan ta sauke idanunta ta buɗe motar ta shiga passenger seat ɗin. Ya taɓa baki sannan ya juya ya bar
Sun yi nisa ta kalle shi kamar wadda aka tsika ta ce, "Uncle, ina za mu je?" "Siyar da ke zan yi," ya ce ba tare da ya kalle ta ba.
Tuntsirewa ta da dariya, ya ɗan kalle ta sai kuma ya ɗauke kai kansa yana murmushi shi ma. Har suka ƙarasa gaban gidan babu wanda ya sake cewa wani abu. Ya yi horn aka buɗe gate ɗin sannan ya tura hancin motar cikin babban compound ɗin gidan. Yana gama parking ya sauke ba tare da ya kalle ta ba, ita ma ta buɗe side ɗinta ta sauko tana ƙarewa gidan kallo. Babban gida ne wanda aka yi shi cikin tsari irin na Turawa. Da gani ka san guest house ne. Zagayowa ya yi side ɗinta ya riƙe hannunta suka yi gaba. Nana ta dinga bin sa tana mamakin dalilin zuwan su gida. A babban falo ɗin gidan suka tsaya. Falon an ƙawata shi da kujeru na zamani masu kyau da kuma tsada. Ko ina tsaf da shi sai ƙamshin daɗi da ke tashi wanda ya gauraye da sanyin AC ya bada wani yanayi mai daɗi. Nana ta sauke ajiyar zuciya sai kuma ta nemi kujera ta zauna ta jingina kanta da kujerar tana lumshe idanu. Kallon ta kawai yayi sai kuma ya buɗe wata ƙofar ya shige. Ta ɗauki aƙalla 50 minutes a wajen kafin aka buɗe wata ƙofar. Sabuwar da ta shigo da kallo. Wata maid ce hannunta riƙe da ƙaton tray ta ajiye a gaban Nana sannan ta koma ciki.
Nana ta dinga kallon tire ɗin wanda aka cika shi da kayan shayi. Tana nan zaune maid ɗin ta ƙara dawowa, hannunta riƙe da warmers guda biyu. Ta sauke ajiyewa gaban Nana tana murmushi ta ce, "Can I serve you, ma?" Girgiza mata kai Nana ta yi, ta sunkuya sannan ta juya ta bar falon. Sai a sannan Nana ta zamo ƙasa a hankali tana sauke numfashi. Ta ɗauki tea flask ɗin sannan ta janyo wani mug ta tsiyaye shayin bayan ta zuba wanda take ganin zai ishe ta. Samarai ta rufe sannan ta saka madara da kuma Bournvita da yake a wajen. Ta saka shuga kaɗan don ba ta son zaƙi. Juyawa ta yi sannan ta ajiye. Ta buɗe warmer ta ga soyayyen dankalin Turawa a ciki, sai kuma wainar ƙwai masu kauri. Murmushi ta yi sannan ta ɗauki plate ta zuba dankalin sannan ta saka wani guda biyu. Ta tanƙwashe ƙafafunta sannan ta fara shan tea. Da fari sai da ta kusan amai sakamakon daɗewar da ta yi bata ci abinci ba. Ta ajiye mug ɗin tana sauke numfashi a hankali, can kuma ta fara cin dankalin. Tana haɗawa da ƙwan idan ta ji, sai ta sha tea ɗin. A haka har ta cinye na gabanta tas. Ta yi gyatsa don ta ƙoshi, amma ta gyara zamanta sannan ta buɗe ɗaya warmers ɗin, farfesun catfish ne sai tururi yake. Ta washe baki tana dariya sannan ta saka yatsanta ta dangwali romon. Lumshe idanu ta yi a fili ta ce, "Wow!" Ta ajiye murfin a gefe sannan ta janyo wani sabon plate ɗin da spoon. Yanda zai ishe ta ta saka sannan ta zuba uban romo a kai. Ta tura plate ɗin gefe sannan ta fara ci a hankali. Sam ba ta lura da sanda ya shigo falon ba, har ya zo kusa da ita ya zauna a kujera. Ya yi shiru yana kallon yadda take cin kifin tana tsince ƙaya tana tarawa a gefe. Sai da ta cinye shi shi ma tas sannan ta ɗago kanta tana shirin ɗaukar ruwa suka haɗa ido da shi. Ta yi saurin ɗauke nata tana tura baki. Girgiza kansa yana murmushi ya ce, "Har kin ƙoshi?" Sai da ta ɓalla murfin robar ta sha ruwan kusan rabi sannan ta ajiye tana kallon shi ta ce, "Na ƙoshi sosai, uncle." Jinjina kansa yayi ba tare da yayi magana ba. Ta tashi ta kwashe kayan ta nufi hanyar da ta ga maid ɗin ta yi. Dan ita a rayuwarta ba ta son ta ga an bar waje da datti. Bayan ta kai kayan na farko ta dawo falon da niyyar ɗaukan sauran. Sai dai abin da ta gani ya sanya ta tsayawa cak. Ta sake ware idanunta tana son tabbatar da abin da ta gani. Da gudu kuma ta nufi inda Abdulsamad yake, ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame shi tana wani irin kuka. Abdulsamad ya riƙe ta gam yana shafa kanta a hankali. Junaid da ke zaune kan kujera ya dinga kallon ta, idanunsa sun kaɗa sun yi jawur. Sun ɗauki mintuna a haka kafin ya ɗago fuskarta yana share mata hawayen ya ce, "Menene to?" Sake rungume shi ta tana kuka ta ce, "Uncle, dan Allah, dan Allah uncle, bana so, wallahi ba zan ƙara ba, ka ce ya tafi, ka ce ya yi tafiyarsa, dan Allah uncle." Ta ƙara maganar tana sakin wani marayan kuka. Shiru Abdulsamad yana jin yadda hawayenta ke zuba a jikinsa. Ya ɗago kansa ya kalli Junaid babu yabo babu fallasa ya ce, "I think ka je kawai, komai ya shige." Jiki a sanye Junaid ya ce, "Dan Allah yallaɓai, ka bar ni na nemi yafiyarta. Ka bar ni na nemi afuwarta ko na samu sauƙin abin da nake ji a zuciyata, dan Allah." Abdulsamad ya ɗan yi shiru can kuma ya sake ɗago kanta da ƙyar ya ce, "Nana, na ce ki tsaya ko? Ki bar kukan." Girgiza kanta ta yi ta ce, "Ba na son ganin shi uncle, ya cuce ni, shi ne fa ya cuce ni, ka ce masa ya tafi uncle, wallahi ba zan saurare shi ba, ba zan amsa maganarsa ba." Junaid ya shiru can kuma ya sauko daga kan kujerar da yake ya durƙusa akan ƙafafunsa ya haɗa hannayensa waje guda alamar roƙo. Bai damu da juya masa bayan da ta yi ba, cikin wata iriyar murya mai fito da asalin raunin mutum ya fara cewa, "Na sani Nana, ban cancanci ki yafe min ba, ban cancanci ki kalle ni ba, ban kuma dace da ki tausaya min. Aikata kuskure wanda na san ba zan taɓa iya gyara shi ba. Amma ki sani Nana, wallahi duk abin da na yi soyayyar ki ce ta janyo min. Duk abin da kika ga na yi ƙaunar da nake miki ce sanadi. Nana, ina son ki, ina son ki, ina son ki fiye da yadda kike tunani, wallahi ban yi tunanin cutar da ke ba. Sai haka ne saboda tunanin zaki hana yin auren naku da ɗan uwanki, ni kuma na samu na aure ki. Ban taɓa tunanin turawa wani hoton ki ba. Kuma ban da wanda na ba da aka sake kawo miki, wallahi bani da sunana. Gurguwar shawarar abokina ce ta yi tasiri a kaina. Na ɗauka hakan zai yi aiki, ashe ba haka ba ne. Madadin na same ki sai kika min nisan da har abada ba zan iya kamo ki ba." Junaid ya shiru yana jan numfashi saboda kukan da ya taso masa. Ya dinga shishshekar kuka a hankali. Nana da ke cikin Abdulsamad ta sake riƙe shi kam tana kuka ita ma. Junaid ya ci gaba da faɗin, "Zan tafi Nana, ba zan nemi afuwarki ba. Na san ko da na yi kan haƙƙin cutarwa da na yi miki ba zai bar ni ba. Ina son ki sani, ina son ki Nana, kuma har abada ba zan daina son ki ba." Janye ta Abdulsamad yayi daga jikinsa ya miƙe tsaye ya ƙarasa inda Junaid yake. Hannunsa ya sanya ya ɗago shi. Junaid da ke kuka ya girgiza kansa ya ce, "Na gode sosai da ka bani damar magana da ita. Don Allah yallaɓai, ka fahimtar da Nana ban da niyyar cutar da ita." To wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare, ƙaddara ita ta sa na aikata hakan, ƙaddarar da ka sa ka aure ta. Murmushi Abdulsamad yayi kafin ya ce, "Ba komai, ta yafe maka, Allah ya kiyaye gaba." Junaid ya jinjina kansa sai kuma ya ce, "Ina yi muku fatan alkhairi a cikin auren ku, Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a ta gari." Jiki a sanye Abdulsamad ya amsa, sannan Junaid ya gaba yana biye da shi, duk wani taku da suke yi tafiya yake da bugun zuciya. Ƙirjinta har ɗagawa yake, Banda kuka babu abin da take ji, ta yi kamar suna tafiya da duk wani ƙwarin gwiwarta, nutsuwarta, farin cikinta. Ita kanta ta san tana son Junaid so mai tsanani, son da bata yi tunanin za ta iya wani ɗa namijin shi. Amma me yasa ta ji zuciyarta ta kasa yafe masa? Me yasa ta ji bata son ganin sa, bata son jin muryarsa? Tana nan zaune tana kuka har Abdulsamad ya dawo, ya dinga kallon ta kafin ya ƙaraso wajen. Bai ce komai ba, ya kamo hannunta ya miƙar da ita tsaye, har sannan bata yi shiru ba. Ya goge hawayen da duk sababbin da suke zubowa. Waje ya nufa yana riƙe da hannunta cikin nasa. Ya buɗe passenger seat ya saka ta, sannan ya rufe ya koma driver seat ya shiga. Kifa kanta ta yi akan cinyarta ta ci gaba da kukanta. Bai yi yunƙurin hana ta ba, ya yi shiru yana sauraron sautin kukan nata, kafin daga bisani ya yi wa motar key da su bar wajen. Sun kusa zuwa gida ya ɗan saci kallonta, ganin har sannan bata daina kuka ba yasa ya gyara murya kafin ya ce, "Ko na siya miki ice cream?" Girgiza masa kai tayi a hankali, ya gangara gefen titi yayi fakin. Bai kalle ta ba ya sauka daga motar, ta bi shi da idanu tana goge hawayenta. Jingina ta yi da kujerar motar ta lumshe idanunta, gaba ɗaya ji ta jikinta yayi wani irin sanyi, ga ƙirjinta da ke mata wani irin zafi. She wish bata bi shi ba, da bata haɗu da Junaid ba. Ta ja numfashi ta sauke, hawaye na zubowa kan kuncinta. Bai wani jima ba ya dawo ya buɗe motar ya shigo. Ajiye mata ledar yayi akan cinyarta, sannan ya yi wa motar key suka bar wajen. Har suka ƙarasa gida bata yi masa magana ba, shi ma kuma bai yi mata ba. A tsakiyar compound ɗin gidan yayi fakin, sannan ya juyo yana kallon ta ya ce, "Ki je gida, I will be back." Bata ce komai ba, ta sauka da ledar daga cinyarta sannan ta buɗe motar ta sauka. Ya bi ta da kallo har ta shige gidan, sannan ya reverse ya bar compound. Bakin ta ɗauke da sallama ta shiga falon. Zara na zaune kan sofa tana gyara wa Nur kanta. Ta amsa ba tare da ta ɗago kanta ba, ita ma Nanar bata bi tankadan ba, ta haye sama da sauri. Ɗakinta ta buɗe ta shiga, ta ajiye ledar ice cream ɗin a ƙasan kafet, sannan ta haye kan gadon. Ta ƙanƙame filo tana fashewa da wani sabon kukan. Anti Khadija ta dinga kallon Kaddu da rashin fahimta, can kuma ta ce, "Kin gani wallahi ban gane abin da yake nufi ba. Kamar ya Zara?" Wani murmushi Kaddu ta tana gyara zamanta ta ce, "Bari na fahimtar da ke. Idan har kina son ki samu kuɗaɗen daga hannunsa, to ai dole sai dai ki yi amfani da Zara. Saboda ita kaɗai ce wadda za ta iya wannan aikin." Shiru Anti Khadija ta yi tana tunanin maganar Kaddu. Kaddu ta miƙe tana ɗaukan wayarta ta ce, "Kin ga idan baki yarda da ni ba, mu je wajen malam ya faɗa miki." Tashi Anti Khadija ta ce, "Bari na fara sallah sai mu je." Buɗe handle ɗin ƙofar ɗakin ya shigo, ya ƙaraso ciki ya tsaya gaban gadon yana ƙare mata. Agogon hannunsa ya kalla ya ga kusan 1 na rana, ya kalli ledar ice cream ɗin da ke ajiye a ƙasan wanda ke nuna bata sha ba. Durƙusawa ya taɓa ya ce, "Nana." Ɗago kanta ta yi a hankali ta goge hawayen sannan ta gyara zamanta. Zama ya gefen gadon, idanunsa akan ta ya ce, "Har yanzu baki daina kukan ba?" Juyo da kanta ta yi bata bashi amsa ba. Ya ɗan matso kusa da ita sannan ya ce, "Zo nan." Kamar jira take ta zo kusa da shi. Ya shafa kanta a hankali ya ce, "Ya isa haka, ki yi shiru kin ji? Ai ya tafi." "Uncle, ƙirjina ciwo yake min, zafi nake ji." Ba ƙaramin tausayi ta bashi ba. Ya sake riƙe ta ya ce, "Sannu kin ji? Ki daina kukan, zai daina." Cikin kuka ta ce, "Uncle, shikenan kowa ya ga hotuna na. Shikenan kowa yana ganin ina bin maza. Ba zan iya ba, mutuwa zan yi, uncle." Ta ƙara maganar tana sake rushewa da wani kuka. Girgiza kansa ya cikin son kwantar mata da hankali ya ce, "Wane ya ce miki haka? Kowa ya san baki da laifi. Baki ga babu wanda yake jin haushin ki ba?" Ɗago fuskar ta tai tana kallon sa tace, "To uncle, shikenan ai. Kowa ya gani, amma kuma da baka aure ni ba ai babu wanda zai aure ni a haka." Yana kallon fuskar ta wadda ta gama kwaɓewa saboda kuka da kuma shagwaɓa da suka haɗe mata. Sama da ɗan yi murmushi kamar ba zai magana ba kuma sai ya ce, "To ba na aure kin ba?" Gyaɗa masa kai tayi, hawaye na saukowa kan fuskar ta. Ya jinjina kansa sannan ya ce, "Oya, stop crying." Ganin tana shirin sake fashewa da wani sabon kukan ya sanya ya shiga jijjiga ta kamar ƙaramar yarinya. Kafin ya ɗora kanta a hannunsa yana ɗan durƙusa kansa kusa da fuskar ta ya ce, "Ha, ina Nur?" "Juwaira ta zo ta tafi da ita." Zara ta bashi amsa jiki a sanye. Bai sake cewa komai ba ya juya ya fice daga falon. Tsaye samu Aliyu a balcony ya haɗa hannayensa a ƙirji, idanunsa maƙale da sunglass. A hankali ya ƙarasa cikin takunsa na isa da Aliyu ya zare glass ɗin da yake kallon sa, shi kuwa ɗauke kansa yayi yana kallon wani wajen daban. Aliyu ya murmushi ya ƙaraso gabansa ya ce, "Body, na ganka haka." Haɗa rai yayi sosai ya ce, "Menene? Me ka gani?" Tuntsurewa da dariya Aliyu yayi, ganin yadda ya wani cure gira, ya ce, "Gani nayi kayi fresh da kai kamar wani sabon ango. Ko dai?" Wani banzan kallo da ya watsa masa ya sanya shi tsuke bakinsa. Abdulsamad ya zabga masa harara sannan ya ce, "Idan ka ga dama ka zauna a nan." Ya ƙara maganar yana ƙoƙarin yin gaba. Murmushi Aliyu yayi ya biyo bayansa yana cewa, "To menene abin fusata a nan?" Shi dai ko kallon shi bai yi ba, ballantana ya saka ran zai amsa masa. Deep down nasa kuwa baya son Aliyu ya gane abin da ya faru tsakaninsa da Nana ne. Back seat suka shiga, driving ya shiga gaba, suka bar gidan tare da escort ɗinsa.
Ta fi awa a kwance wajen, ita kanta bata san abin da ke damunta ba. Ji take kamar ba ita ba. Idan ta tuna abin da uncle ɗin ya yi mata, sai ta ji kuka ya sake taho mata. Ta wajen ƙarfe 3 na rana, wayarta ta fara ringing, da ƙyar ta tashi zaune a sannan ta tuna da ice cream ɗinta. Ta jawo wayarta ta kai kunne. Khadija da ke cikin mota ta ce, "Na kusa fa." Gyaɗa mata kai ta yi kamar tana gabanta. Khadija ta sake cewa, "Nana, ko ba kya ji?" Dan numfashi dai kafin da ce, "Ina ji, sai kin zo." Kuka kuma, me aka yi miki? "Babu komai fa, sai kin zo." Nana ta bata amsa a hankali. "Okay kawai," Khadija ta ce, sannan ta kashe wayar ba dan ta yarda da abin da ta ce ɗin ba.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da yin subscribe da kuma like da comment da dai sharing zuwa ga abokan arziki.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.